Gida.
Lafiya. Dala, ba da ma muna so mu ɗan yi hoto da kai malam. Wallahi ni fan ɗinka ne sosai.
Ba matsala mi mana.
Ina ma ni ne wancan, na ji daɗi. Ka ko ba shi da girman kai. Hoto ma yake da su. Zan je mai hoto. Ina yi ka jarumi na.
Kai, wannan wani irin hauka ne da Allah, kana ji kana da wannan kasamin hannun naka kana ji ka bata min kai, wannan irin baka da hankali ne?
Ni masoyinka ne, ba ni mai hoto.
To dan kai masoyina ne kawai sai ka zo ka takume ni haka, yanzu gashi nan ka babbata ni. Da Allah malam shi wuce da Allah.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa.
Kamal. Wannan set ɗin ko? In son samu ne bana so ya wuce March, ina so mu yi fara shi a cikin March. Amma kai ban sanya schedule ɗinka yake ba.
Amma me zai hana mu shi zuwa April?
April. To in haka ne ko sai dai April ɗin gaba ɗaya ka ba mu ita. Saboda akwai aikin Oscar na Takun Saka.
Shikenan, ba damuwa, Allah ya mana jagora.
Amin ya Allah.
Eh to ba gaskiya ka ne haka ne.
Ni ba abin da ma ya ban wahala ma irin wannan acting da aka bani cikin sahara na ji ina zufa ga cika abin yawa ina sunan kai.
Bayan naka kai mai sauƙi ne. Ba gani ba kututu. Awa 7 ina tafiya a ƙasar Nijar.
Zane.
Awa 7 ina tafiya ga
Gaskiya ba kai fa lafiya launi.
Ko jika ban aje ba da na sha wuya na ce to ne
Allah shi taimake ka. Kayi baƙuwa tana jiran ka.
Kai ba ga abin da nake yi ba? Banda lokaci ka ci ta da wani lokacin.
Muke to.
Ya aka yi?
Ya ce baya da lokaci ne yanzu.
Ka faɗa mishi hira za a yi da shi a Gaskiya Rediyo, ma'aikaciyar su ce zo?
A'a, ban gaya mai ba, sai dai ki haƙuri nan da kwana 3. Ni zan lallaɓe shi.
Lallaɓar shi? Shikenan, na gode. Ka ɗauki lambata, za mu yi waya.
Kai.
Na oga?
Zo. Waccan wace ce?
Ita ce daman ke son ganin ka.
Maza maza ka ce ta zo, ina zan ganta.
Suna na Fina.
Gaskiya ne. Sunan ki yayi daɗi. Ni kuma sunana Kamal Ali.
Shahararru irin ka ba sa buƙatar gabatarwa, saboda a ko'ina an san su.
Gaskiya ne. Wannan shine karo na farko da aka ce min shahararre ne ji daɗi har cikin zuciyata. Na gode sosai.
Ni ma'aikaciyar rediyo ce, kuma ina so za mu yi fira da kai don Allah.
Ba sai kin haɗa ni da Allah ba. Ai abin alfahari ne a ce na yi hira da shahararriyar 'yar jarida irin ki.
Na gode.
To, za mu iya farawa?
A ƙarshen satin nan muke so za mu yi firar, kuma a gidan rediyon mu ne, live.
Live?
Da fatan zaka taimaka mana da lokacinka.
Eh, gaskiya ne, amma a ƙarshen satin nan gaskiya ban da lokaci. Amma zan daure in samu lokaci in zo, ko don saboda abu ɗaya.
To, mun gode, Allah ya saka.
Amma baki tambaye ni abu ɗayan ba.
Menene shi?
Ke ci.
Na gode da karamawa. Zan koma ofis. Sai mun yi waya.
Ba damuwa, mu je in taka miki.
Shi kuma mawaƙi da ya rera mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo. Baitocin shuka itaciyar so reshe ya bullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba. Ba zata inda akan so ne ba a
Mutumina. Mai gidanmu ya ayyuka?
Wallahi kalau, tare da kuma wani ƙarin kalau ɗin.
To fa, kalau ɗin har guda biyu kenan. Da alama da yau kana cikin farin ciki.
Kana nufin yau kawai? To ai tun jiya ina cikin wani yanayi na farin ciki.
Ka ce mun yi anko kenan.
Kana nufin kana taya ni kenan? To ni ba ka san wani abu? Wallahi da alama ina ga na samu matar da zan aura.
Dan Allah.
Insha Allah.
Ka ce mun yi anko. Ni ma da alama na samu matar da zan aura.
Masha Allah. Amma ni ka san wani abu? Tun da ka zo ka same ni ka ganta na hotonta nake ta kallo.
Gaskiya ne. Amma dai gaskiya ya kamata a nuna min wannan wace ce wadda ta yi nasarar wuf da zuciyarka.
Wannan ya zama wajibi. Assalamu alaikum. Eh, ina sanar da magana aikin mana. Eh. Okay, to shikenan. To ba matsala, zan kira ka zan in lokacin ya zama magana.
Yau ne za mu yi wannan hirar, shine na ce bari in tuna maka.
Ni ma ba zan manta da wannan ranar ba. Da za ta sake haɗa ni da muradina ba.
Tattaunawa da masoyan naka shine muradinka?
A'a, tattaunawa dai da Fina dai ko?
Na gode sosai, ni kan kaina abin alfahari ne in tattauna da kai.
Kinga, ina kan hanya, nan ba da daɗewa ba za ki gani.
Thank you once again.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa kuma barkanmu da wannan lokaci daga nan gidan rediyon mu na Gaskiya Rediyo, a inda ni Aminu Sale nake kawo muku wannan ingantaccen shirin mai farin jini, wato Dandalin Taurari, inda Safina Muhammad take gabatar da shirin daga nan wannan gidan rediyon namu mai albarka. Wannan shiri namu yau yayi katari da wani babban jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Hausawa dai sun ce magana a bakin mai ita ta fi daɗi.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Dandalin Taurari. Bakon da za mu tattauna da shi a halin yanzu ba wani ba ne illa gwaninku gwaninmu, tauraron da yake kan sharafinsa a halin yanzu. Kamar yadda kuka ji daga bakinsa, a yau muna tare da babban tauraron nan, wato Kamal Ali. Mu da masu sauraro za mu so mu ji takaitaccen tarihinka. Ka gabatar da kanka ga masu saurare.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Kamar yadda kuka sani, sunana Kamal Ali. Ni dai an haife ni a cikin unguwar Gwammaja a cikin jihar Kano. Sannan na yi karatu daga kan matakin firamare zuwa matakin digiri. Sannan na sauke Alkur'ani mai girma a makarantar Islamiyya kafin in shiga wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa.
Da ni da masu sauraro za mu so mu ji. Shin kana da aure ne ko baka da shi?
Eh, gaskiya ban da aure, sai dai niyya.
Ok, sannan?
Zan yi amfani da wannan damar in sanarwa da duniya.
Muna jin ka.
Na haɗu da wata budurwa wadda ta sace min zuciyata har na rasa kaina gaba ɗaya. Wannan budurwa ba kowa bace face ke Fina. Eh, ina son ki Fina.
Ka ji yana son ta bai ji kunya ba da idan duniya kowa na jin shi.
To me abin kunya a ciki bayan dukan su taurari ne kuma kowa yanzu lokacin ta yake ci?
To za mu ga mai duniya ta ce.
Ai ne abin yayi daidai kenan.
Allah ya taimake ka.
Ya gida? Ya lafiya?
Mu masoyanka ne wallahi mu.
Ai yanzu nan muka ji hirarka shine muka garzo domin mu zo mu hoto da abin da muke so.
Gaskiya ne, na gode sosai, Allah ya saka.
Eh, ku shiga, ku shiga, bara mu.
Ba komai.
To mun gode sosai.
Na gode sosai. Na gode. Bismillah.
Gabara! Kalle ni. Kaga na yi maka kama da garorin da suke zuwa ɗaukan hoto gurinka?
Kai waye?
Aminu Sale. Ina so na gaya maka wani abu. Safina ba zubin shirme ba ce. Safina tana da aji. Safina ta fi sauran mata aji. Sannan kuma Safina tana da miji. Kuma ni ne mijin.
Wannan hargagin ba zai kai ga ko'ina ba, sannan ba zai baka nasara ba. Na fi ka kuɗi. Na fi ka iya wanka. Na fi ka dukiya. Na fi ka ɗaukaka. Na fi ka wanka. Na fi ka jama'a. Na fi ka duk wani qualities da mata suke so a wajen ɗa namiji. Ni ba su an ka ba ne, ka kiyaye.
Ba za ta faɗa da hujja kan manufa ɗaya.
Kamal.
So gaman jini da ba.
Wannan abin da ka faɗa tabbas gaskiya ne, amma ina so ka san wani abu. Ita ɗaukaka ta Allah ce. Allah shi yake bayarwa kuma shi yake kwacewa.
Gaskiya ne maganar da ka faɗa, ɗaukaka Allah ne ke bayarwa. Allah ya bani kuma na gode. Ka bari sai ka samu ɗaukaka kamata sannan ka zo ka ce za mu yi rigima. Ni ba su an ka ba ne ba. Tsakanina da kai kamar akwai da babu ne. Don haka ka kiyaye.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jarumi.
Eh, barka daɗe.
Ya kai ne mutumi na?
Wallahi all is well. Ya office?
Alhamdulillah. Ai an ce ma ka ji gidan rediyo an yi interview da kai. Baka faɗa min ba.
Eh, gaskiya ne. Na yi hira, hira ko mai daɗi kuwa wanda ban taɓa yin ta a kariyata ba.
Allah.
Allah.
Masha Allah.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya ƙwacen so in bai iyawa ba.
Barka dai.
Ah, babban jarumi, babban jarumi, barka dai. Kamal Ali. La ilaha illallah.
Barka dai, ya gida?
Allah lafiya, alhamdulillah.
Da Allah tambaya nake.
Allah isa na sani.
Da Allah ina tambayar gidan su wata yarinya ana ce mata Fina. Tana aiki a Gaskiya Rediyo.
Oh, nan kwanar za kai. Za ka wani gida mai dogayen bishiyu guda uku. To nan ne, da Allah Kamal Ali idan baka damu ba ina so mu ɗan yi.
Ba matsala, mi mana. Barkanki.
Yauwa barka, yaya ayyuka?
Ayyuka ba daɗi, komai ya canza min, na shiga shauƙi. Komai na kalla hotonki nake gani. Kuma ko ina na saurara ba abin da nake ji face sautin muryarki.
Na gode.
Amma zan iya ganin ki don Allah?
Me yasa kake son gani na?
Kawai. Amma in ban ganki ba fa gaskiya akwai babban matsala.
Gaskiya ni ina gida. Kuma yau ba zan koma ofis ba.
To ina ƙofar gidanku yanzu haka.
Ƙofar gidanmu?
Warai ma kuwa.
Shikenan.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman ji. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Barka dai, bismillah.
A'a, nan ma ya isa.
Amma me yasa zan barki a tsaye?
Saboda ni na zaɓi haka.
Shikenan, tunda haka kika zaɓa bari in fito.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Na gode da kika amsa kika fito gare ni.
Sai dai ban san me yasa ka zo gurina ba.
Alamun da nake nuna miki, da ina tunanin sun gama isar da saƙona gare ki.
Tukunna dai, saboda kurame su ake isarwa da saƙo ta hanyar amfani da alamomi. Masu kunne kuma magana ake musu.
Wannan alama ita take nuna min ke cikakkiya 'yar jarida ce.
Ina ji.
Maganar gaskiya, gaskiya kin mun. Gaskiya ina son ki. Amma menene ra'ayinki a kaina? Ki gaya min duk abin da yake ranki.
Ba za ta
Menene ra'ayinki gare ni?
Na gode da soyayyarka a gare ni. Amma ka yi haƙuri, ban shirya yin aure yanzu ba. Ka yi haƙuri, sai an jima.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Da ke zana yi tarayya, habar suna ba za na yi miki tamka ba. Mama diyar da nake ƙauna da ta kai ki ba za na yi miki ƙarya ba. Masoyinka kai mai so, domin Allah ko ba naira ba komai, ai kun saba.
Kai abokina. Gaskiya Kamal Ali yana lokaci.
Lokaci, wani lokaci yake? Wa ya san shi? A ina ka san shi?
A'a, wannan ya tabbata hasada kake masa.
Wa zai mai hasada? Shi ɗin banza? Wa zai mai hasada?
Kar ka sake zagin shi.
In an zage shi me za ka yi?
Ƙara zagin sa.
An zage shi ɗin banza.
Oga. Oga. Jarumi.
Eh, oga.
Ka shigo kenan.
Eh, na shigo wallahi Allah. Dama na zo mu tattauna ne akan maganar aikin nan, kuma na kamar kana cikin damuwa.
Wallahi kuwa.
Dama akwai wata yarinya da nake so in gabatar maka wadda nake bala'in su. Ina so ka ban shawara akan ta.
To amma me yasa dole sai ni ka zaba in baka shawara?
Abin da yasa na zaɓi kai zaka ban shawara, domin baka taɓa ban shawara mara kyau ba, shi yasa na zaɓi kai zaka ban shawara.
Ka amince cewar duk shawarar da na baka baka karɓa?
Eh, insha Allah duk shawarar da ka bani akai insha Allah zan ɗauka.
Ina jin ka.
Amma me ra'ayinka akan haka?
Shawarata, ka haƙura da ita. Ka rabu da ita kuma na har abada babu kai babu ita.
Amma me yasa ka faɗa haka?
Saboda ni ne nake santa. Ni na dace da ita. Kuma ni ma aurenta nake so in yi.
Ba za ta faɗa da hujja za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so akan yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba. Ba zata inda aka
Ina wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa iya haƙura da ita ba wallahi.
Da yare mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo.
Kana ina?
Baitocin shuka itaciyar so reshe ya bullo.
A gaskiya Kamal, shawarar da zan baka, ba zan iya cewa ka haƙura ba, kuma ba zan iya cewa kar ka haƙura ba.
Amma me ya dace na aikata?
Abin da ya dace ka aikata, ka je ka samu Bashir ku fahimci junanku kai da shi.
Amma ta kurma da makaho za su fahimci juna? Shi ya kurumce a santa, ni kuma na makance a santa. Ta ya za mu fahimci juna?
Duk abin da nake gudu bai wuce kar a samu saɓani ba, saboda Bashir matsayi biyu yake da shi a wurinka. Na farko amininka ne sosai, abu na biyu kuma mai gidanka ne. Ka yi tunani akan wani.
Ba za mu samu matsala ba, amma in ta kama mu samu, za mu samu.
To me zai sa mu a samu saɓani?
Tabbas zai iya gaya min magana da ta yi min zafi, ni kuma sai na gaya mai fiye da wadda ya gaya min, confirm in har ya gaya min.
Kamal, ina da shawarar da nake so za mu yi da kai.
Ina jin ka.
Kamal, a gaskiya Bashir yana da matuƙar amfani a kariyarka. Domin duk fina-finanka hit kashi 2/3 shi ne ya producing ɗinsu.
Eh, haka ne, amma a halin yanzu na riga da na yi sunan da ba wanda ya isa ya goge sunana daga zuciyar 'yan kallo.
Sai abu ɗaya.
Menene abu ɗaya?
Bashir zai ɗauko wani sabon tauraron. Ya haskaka shi ta yadda zai shiga zuciyar 'yan kallon da kake ikirari da su. Daga lokacin sun daina kallon ka a tauraro, shi za su kalla.
Iya abin da nake da shi ya ishe ni. Gaskiya ba zan iya bar mai ita ba, saboda ni ma ina son ta, auren ta zan yi. Amma me shawara ka akan haka?
Shawara ta guda ɗaya ce.
Ina jin ka.
Ka samu lokaci ka je ka samu Bashir a ofis. Ka gaya masa kai kana son ta kuma aurar ta za ka yi. Ina da yaƙini zai iya bar maka ita salin alin.
Barka dai. Yawa. Producer yana nan?
Ya fita shi da Musa tun ɗazu.
Sun fita?
Ƙwarai kuwa.
To amma ofis ɗin abu da yake ko?
Buɗe yake ƙwarai.
Okay, to.
Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba.
Tun da suka nake jira.
Ina jin ka.
Ina da muradin auren Safina, ina so ka haƙura ka bar min ita.
Ni ma aurenta nake so yi. Don haka kai ya kamata ka haƙura ka bar ni ita.
Kaga, malam kai haƙuri, ba zan iya ba.
Ni ma fa ba zan iya ba. Kai ya kamata ka haƙura ba.
Ina baka girman ka ne domin ba na so mu samu saɓani da kai.
Kamal, idan kana buƙatar in ci gaba da mutunta ka da martaba ka, ka haƙura ka bar min Safina.
Ina ba zan iya ba. Akan ta zan iya yanke duk wata alaƙar da ke tsakanina da kai.
Ni kaina wannan yanayin shi nake ji. Zan iya haƙura da kai, zan iya haƙura da duk wata mu'amala da nake da kai a kanta.
Haka ce? To da ni da kai ɗan halakka fasa.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.